Fa idan kai ma ka san jami'an sanda sun taɓa cin zarafinka, ka matso kusa. Domin waɗanda kuke gani jami'an sanda ne guda shida da suka ci zarafin wani bawan Allah a jihar Delta jiya, da bidiyo ya karaɗe online aka kawo musu ake hukunta su. To bara ku je da labarin ya kasance. To kamar yadda wanda suka wajen suka shaida fa, jami'an sanda suka tara wani bawan Allah ya zo wuce. Sai suka buƙaci da su caje jakarsa. To sai tsoro cewa kada a yi masa sharri, sai ya buƙaci da cewa fa sai ya ga hannun wannan ɗan sanda kafin ya bashi dama ya duba jakarsa. Ya ce dai ba abin da ke cikin jakarsa, kawai dai ba za a duba jakarsa ba sai an ga abin da ke ciki. To nan take fa abu kamar wasa sai ya zama ƙaramin yaƙi. Wannan 'yan sandan da kuka gani guda shida a bidiyon su ne suka taru suka fara cin zarafin wannan bawan Allah. To shi yana ta kan shi ba shi ya bidiyon ba, na gefe ne wanda suke kalla abin Allah ya taimake shi aka masa bidiyo. Aiko suka saki bidiyo online. To ba na gaya muku wani abu, shin kun san kuma da cewa za ku iya kai ƙarar duk wani ɗan sanda idan ya ci zarafin ku? Yes, akwai dama ka kai ƙarar duk wani ɗan sanda idan ya ci zarafin ka. Mataki na farko da aka ɗauka shine idan da hali shine kai recording ɗin bidiyo. Idan babu hali, ka ɗauki hotuna. Idan babu hali, ka kunna recording ɗin murya na voice recording ka ajiye a gefe ku tattauna ka duk abin da yake faɗa yana recording. Sannan ka ɗauki number da ke kan gaban shi ko na jami'in tsaro ne. Idan kana da lawyer, ka haɗa da lawyer. Idan baka da lawyer, ka tafi website ɗin su kai complain ko kuma ka tafi office ɗin su kai tsaye kai complain. Idan ba hali, ka mai da kar a fasa maka wayar kai asara. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah sa mu dace.